Mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na labaran duniya. Tare da ni Fatima Hassan daga nan Bakandamiya hasken al'umma. Za mu buɗe labarun namu da ƙasar Kamaru, inda za ku ji cewa yayin da ake dakon sakamakon zaɓe, wasu fusatattun matasa sun banka wuta a headquarter jam'iyyar CPDM mai mulki a garin Can da ke yammacin ƙasar Kamaru. Haka zalika, dubban mutane ne suka fito kan tituna a garin Limbe da ke yankin kudu maso yammacin Kamaru da ma ƙaramar hukumar Duwala ta biyar, inda al'umma suka fito kan tituna domin nuna rashin amincewarsu da abin da ke faruwa, wanda a cewarsu za a yi maguɗi ne na zaɓe. Ko da yake a cikin kwanakin da suka gabata, shugaban jam'iyyar ta CP ta FSNC, wanda kuma ya kasance ɗan adawa na wannan zaɓen, ya ayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. Isa Ciroman dai ya bayyana hakan ne a wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Ko da yake hakan ya biyo bayan al'umma da ma wasu ƙungiyoyi na fararen hula da suka dinga ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. Kamar yadda kuka sani dai, Isa Ciroma tare aka fafata ya cikin zaɓen, inda dai ya kasance a baya ɗan gwamnatin shugaban na Paul Biya, ko da yake a yanzu dai ya sauya tafiya inda ya koma ɓangaren adawa, yayin kuma da yake ganin cewa shine zai ɗare karagar mulki a yanzu. Kawo yanzu dai ba a bayyana sakamakon zaɓen a hukumance ba, inda ake dakon sakamakon nan da makonni 2 masu zuwa. Hukumar ƙasar Kamaru kuma ta bayyana cewa ba hurumin kowa ba ne sai hurumin gwamnati da kuma hurumin kotun tsarin mulki ta ƙasar Kamaru. Sai kuma ƙungiyar Tarayyar Afirka AU, inda ta dakatar da Madagascar a cikinta sa'o'i kaɗan bayan da jagoran mulkin soji a ƙasar ya ce za a rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa. Dole ne a bi tsarin doka maimakon amfani da ƙarfin soji, a cewar shugaban ƙungiyar AU Muhammad Ali Yusuf a wata sanarwa da ya fitar a jiya Laraba, yana mai ƙara cewa dakatarwar za ta soma aiki ne a nan take. Shugaba Andry Rajoelina ya tsere shi kuma a nasa ɓangaren saboda fargabar tsaron rayuwarsa bayan shafe makonni ana zanga-zangan ƙin jinin gwamnati mai taken Gen Z, wanda ɓangaren soji suka goyi baya, kan ƙarancin ruwa da kuma wutar lantarki. Haka zalika, matakin korar ɗaukacin majalisar gwamnatinsa da ya yi ya ƙara dunkula lamarin, wanda ya kai ga kira da a yi murabus. A nasa ɓangaren kuwa, an kawo gawar tsohon firaminista kuma jagoran 'yan adawa na ƙasar Kenya Raila Odinga, wanda ya mutu a wani asibitin India sakamakon bugun zuciya, wadda ta iso a Nairobi, babban birnin ƙasar. Ana sa ran dai gawar za a kai ta zauren majalisar dokokin ƙasar gabanin a yi mata jana'iza kamar yadda aka tanadar a ranar Juma'a. Nan gaba dai a yau ne Majalisar Dattawan Najeriya za ta amince da Farfesa Joshua Ojo Oputam domin zama shugaban hukumar zaɓen ƙasar ta INEC. Matakin na zuwa ne bayan shugaban ƙasa Tinubu ya aike wa majalisar wakilai buƙatar tantance shi a makon da ya gabata. Majalisar dai magabatan ƙasar ta amince da naɗin farfesan ɗin wanda zai jagoranci hukumar zaɓe. Bayan tantancewa dai ta amince da majalisar dattawan, shugaba Tinubu zai rantsar da shi a matsayin shugaban hukumar da ke kula da shirya zaɓen ƙasar baki ɗaya. A makon da ya gabata ne dai tsohon shugaban hukuma Farfesa Muhammad Yakubu ya sauka daga mukaminsa bayan ƙarewar wa'adinsa. Malaman addinin Islama a ƙasar tarayyar Najeriya daga ƙungiyoyi daban-daban sun yi wani taro duba da halin da ake ciki kan sha'anin tsaro da kuma rawar da kafafen sada zumunta ke takawa a wannan zamani, haɗi da duba yadda wasu ke ƙoƙarin kawo rabuwar kawuna tsakanin al'umma. Taron dai da aka yi shi a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya na da zumar tattaunawa kan hanyoyin da za a bi wajen magance waɗannan matsaloli tare da samar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali mai ɗorewa a faɗin ƙasar da ma wasu ƙasashen da ke maƙwabtaka da su. Ya zuwa yanzu dai al'amuran siyasa na ci gaba da zafafa a ƙasar Ivory Coast sakamakon hukuncin da kotu ta yanke na haramtawa tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo da madugun adawa Tidjane Thiam tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa wanda za a gudanar a watan Oktoba a ranar 25 na wannan shekarar. Ya zuwa yanzu dai ƙungiyar Amnesty ta zargi hukumomin Abidjan da murƙushe masu zanga-zangar lumana domin nuna fushinsu kan yadda al'amuran siyasa ke tafiya a ƙasar. 'Yan adawa a ƙasar sun ce za su kira a yi zanga-zangar gama gari nan da wani lokaci domin ƙalubalantar manufofin gwamnatin Alassane Ouattara.
Sai kuma motocin agaji da ke kan hanyar zuwa Gaza yayin da suka yi layi a mashigar Rafa ta Masar, kamar yadda kafar yada labarai ta Isra'ila kan ta ruwaito cewa za ta buɗe a yau ranar 15 ga watan Oktoba, bayan miƙa wa Isra'ila wasu gawawwakin Isra'ilawa guda huɗu da ƙungiyar gamayyar Falasɗinawa ta Hamas ta yi garkuwa da su. An bayar da rahoton cewa Isra'ila ta shaida wa Majalisar Ɗinkin Duniya cewa ba za ta ba da damar shigar da manyan motocin kayan agajin 300 ba, rabin adadin da ta amince da su a kullum zuwa Gaza. Sai kuma ƙasashen da suka shiga ƙungiyar tsaro ta NATO baya-bayan nan, inda suka amince da sayan makamai daga Amurka domin baiwa Ukraine da nufin taimaka mata a yakinta da take ci gaba da tafkawa da ƙasar Rasha. Matakin waɗannan ƙasashen na zuwa ne kwana guda baya da wasu alƙaluman suka nuna cewa gudunmawar makamai daga waje zuwa ƙasar da ke yaƙi da Rasha ta ragu ainihin a cikin watannin baya-bayan nan. Haka zalika, a gefe guda, sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya sha alwashin cewa ƙasar shi da ƙawayenta za su tsananta matsin lamba akan Rasha idan bata kawo ƙarshen yaƙin da take tafkawa da Ukraine ba. A labarun wasanni na wannan lokacin kuwa, za ku ji cewa ƙasar Cote d'Ivoire ta samu gurbin zuwa gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 na World Cup bayan ta doke ƙasar Kenya da ci 3-0 a ranar Talata. Tawagar ta Elephant za ta fafata a gasar ta cin kofin duniya bayan ta kwashe shekara 12 ba tare da ta halarta gasan ba. Ƙasar Cote d'Ivoire ce akan gaba dai a rukunin F da maki 26 a jerin rukunin wasannin. Masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu kawo ƙarshen labarin namu wanda kuka saurara daga ni Fatima Hassan daga nan Bakandamiya Hasken Al'umma. Da haka nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu domin sanin me duniya take ciki, inda muke kawo muku ingantattun labaru. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Haka zalika za ku iya kallon mu kai tsaye duk inda kuke a faɗin duniya akan website ɗinmu na bkmhausa.com. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.